Ƙarfe 10 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 9 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Ga labaran dare daga SNN Hausa.
Tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya goyi bayan takarar Peter Obi a zaɓen 2023. Shugaban Najeriya Buhari ya ce ya zama dole 'yan Najeriya su ɗauki ragamar tabbatar da zaɓukan da za a yi a 2023 an yi su babu cuta babu cutarwa. Yayin da a ƙetare, shugaban Brazil da ya faɗi zaɓe ya ƙauracewa bikin miƙa mulki ga sabon shugaban ƙasar. To jama'a, barka da haka, ga labaran dare wanda Ahmad Hamisu Gwale zai karanto. Kuma kuna da damar kallon labaran namu a shafukanmu na sada zumunta Facebook da YouTube a SNN Hausa. Tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya bayyana cewa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party Peter Obi shi zai mara a baya a zaɓen da ke tafi na 2023. Obasanjo ya bayyana hakan ne cikin wata wasiƙa da ya fitar kuma ya sanya wa hannu a wannan rana ta Lahadi. Obasanjo ya ce cikin 'yan takarar shugabancin ƙasar nan babu ɗaya daga cikinsu wanda ba shi da kashi a jikinsa idan aka kwatanta su ta fuskar ilimi da bin ƙa'ida da kuma irin ci gaban da za su kawo wa 'yan Najeriya. Yana mai cewa Peter Obi ya sha bamban da kowa. Yanzu haka dai tuni 'yan takara daban-daban a sassan ƙasar nan suke ci gaba da gudanar da yaƙin neman zaɓen su. Yayin da ake ci gaba da bukukuwan bikin sabuwar shekara, shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya shawarci 'yan ƙasar nan da su shiga sabuwar shekarar ta 2023 da fatan ganin ƙasar ta ci gaba ta fuskar haɗin kai da kuma ci gaba. Cikin saƙonsa na sabuwar shekara da ya aike wa 'yan Najeriya, shugaba Buhari ya ce da za a ƙara mayar da hankali kan harkokin tsaro da bunƙasa tattalin arziki, da 'yan Najeriya sun yi mamakin irin ci gaban da za a gani. Ya kuma shawarci 'yan Najeriya su tabbatar an yi su babu cuta babu cutarwa. Daga fagen wasanni kuwa, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da kuma Barcelona, Luis Suarez, ya koma Gremio da ke ƙasar Brazil kuma ya sanya hannu a kwantiragin da zai kai shi har zuwa shekarar 2024. Mai shekara 35 ɗan ƙasar Uruguay a baya fafata wasa a ƙungiyoyi daban-daban a nahiyar Turai. Ƙungiyar da ya koma ta Gremio za ta buga wasanta na farko a wannan shekarar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta São Luis a ranar 17 ga watan Janairun da muke ciki. A ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Brazil Jair Bolsonaro ya tsere zuwa Florida maimakon zuwa bikin miƙa mulki ga sabon shugaban ƙasar da ya ci zaɓe, Luis Lula da Silva. Shugaba Bolsonaro ya fice daga ƙasar ne bayan da ya aike saƙon bankwana ga magoya bayansa, inda ya ce har yanzu yana kan bakarsa ta cewa an saba lamba a zaɓen da aka yi, ya kuma soki duk wata zanga-zanga ta tashin hankali da za a yi da sunan ƙin amincewa da sakamakon da aka yi. To da haka muka zo ga ƙarshen labaran na wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, Ahmad Hamisu Gwale da na karanto labaran nake cewa mu kwana lafiya. Kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, YouTube a SNN Hausa.